29 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah 1446, daidai da 28 ga watan Fabrairu, shekara 2025 miladiya. Alhamdulillah, kamar yau ne muka yi katama, muka ce azumi ya ƙare sai baɗi, ga kuma baɗin ta zo. Dan mun roƙi Allah ya kai mu, to ya kai mu. To za mu ƙara roƙon Allah ya ƙara kai mu wata, kuma haka za mu yi ta roƙo ya ta kai mu, ya ta kai mu, amma wata ran ba zai kai mu ba. Shi ɗan adam yana son ya daɗe, ita kuma daɗewa tana da amfani. Domin annabi ya ce khairukum man qala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alkhairin ku wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa ya kyau. To Allah ka samu a cikin wanda za mu yi tsawon rai kuma aikin mu ya kyau, kuma Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. To ƴan uwa, wannan darasi ne a gare mu gaba ɗaya, kasancewar a kwana a tashi kullum kwanaki da awanni ƙarewa suke. Wannan wa'azi ne ga mai hankali. Wata rana sai dai ka wayi gari a cikin kabari, saboda me? Ka riga ka cinye kwanakanka gaba ɗaya. Alhamdulillah, yau gashi mun dawo domin ci gaba da karatun Alƙur'ani na tafsiri, wanda muna yin karatun Alƙur'ani da tafsiri ne gwargwadon abin da iyayenmu da malamanmu suka koya mana. Domin kullum ina faɗa, a yanzu ba masu fassara sai dai masu tarjama. Duk wanda ka ji na tafsiri ko a rediyo ko a ina, to tarjama kawai yake, malamai sun gama fassara. Sai dai karanta abin da malamai suka fahimta a cikin ayoyin Alƙur'ani, kai ma ka karanta a littattafan da suka kawo, kai ma sai ka faɗa. Naka abin da muke roƙon Allah, Allah ya sa mu faɗa abin da yake shine daidai. Allah ya kiyaye mu tuntuɓan harshe. Allah kada ya sa mu faɗa abin da yake ba daidai ba. Idan mutane sun ji daidai a ciki, to daga Allah ne, dacewa ce. In an ji kuskure, daga gare mu ne, dama ba mu iya ba, koya muke. Ina kira ga 'yan uwa a daidai wannan lokaci da za mu shiga watan azumi, lallai kamar da na faɗa, mu ƙara riƙe Alƙur'ani ƙamƙam, domin haka magabata suke yi, haka kuma tun da kan manzon Allah har zuwa sahabbai haka suke yi da riƙo da Alƙur'ani. Sannan mu sani babu wani abu da zai haɗa kan al'ummar musulmi sai Alƙur'ani, domin Alƙur'ani ne kaɗai littafin da kowane irin musulmi ya yarda cewa shine abin da zai zama alƙibla kuma jagora a rayuwa. Da haka idan muka riƙe shi za mu tsira. Sannan mu kula da a cikin firƙoƙi na addini za mu ga kowane jama'a akwai irin abin da suke alfahari da shi. Za mu ga akwai ɓangaren ɗariƙa wanda muke ciki, akwai ɓangaren izala, akwai ɓangaren shi'a, akwai ɓangaren 'yan ƙur'aniyun. To akwai kuma ɓangaren 'yan uwa almajirai alarammomi. Abin da zai ƙara tabbatar maka da girman Alƙur'ani da kuma Ƙur'ani shine yake haɗa kan kowa, idan alarammomi suka haɗu ko a wajen musaffa ko a wajen wata hidima, abin da zai baka mamaki, za ga a cikinsa akwai 'yan izala, akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan shi'a, akwai 'yan ƙur'aniyun, amma za ka ga ana harka kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan yana nuna maka cewa lallai Alƙur'ani shine abin da zai haɗa kan al'ummar musulmi. Da haka in mu riƙe da Alƙur'ani da kyau. Abu na biyu, yan uwa, ina kira a gare mu a yanayin da muke ciki na rayuwa, kullum ƙunci ya yi yawa, kowa ka taɓa kuka, kowa wash. Har ma yanzu an kai matsayin da ka rasa wa za ka kai wa kukanka don ya share maka hawaye. Domin sai ka je gurin wanda zai share maka hawaye, sai ka same shi kila matsalar shi ma ta fi taka. To ba abin da zai mana maganin wannan matsala sai riko da Alƙur'ani da kuma kusantar malamai da suka san Alƙur'ani, domin zaƙulo mana da fito mana da abubuwa na sirri na Alƙur'ani don mu ɗauka mu riƙe mu samu duk abin da muke nema da shi. Duk wanda ya san Alƙur'ani, to insha Allah Allah zai sauƙaƙa masa rayuwa a duniyarsa da kuma lahirarsa. Da yawa malamanmu, Allah ya saka musu alkhairi, idan ka yi karatu a gurinsu, bayan ka haddace Ƙur'ani ka rubuta shi, to akan baka kuma izini khasi, a ce an maka izinin yin ta'ammali da Alƙur'ani. Wannan wani izini ne na daban.
Bayan izini ami wanda duk musulmi yana da izinin karanta Alƙur'ani, to kuma akan wa mutum izini na musamman. Wannan izini ne wanda zaka ga malaminka ya baka ijaza a rubuce, haka aka yi mana. Allah ya saka malamu da alkhairi. Zai rubuta maka ni malami na wane, shi malamin sa wane, shi malamin sa wane, shi malamin sa wane, har zuwa kan sahabi, har zuwa kan manzon Allah, har zuwa kan Jibrilu, har zuwa ga Allah. Wannan abin a yanzu mafi yawanci mun rasa shi, ba kowa ne yake yi ba. Da daga cikin mutane akwai wanda in ka ce musu ma za a yi wannan, za su ce maka ba shi da ma'ana ko ba shi da wani abu. Bayan a da a baya mun sani ko karatun Imam Sahih Bukhari kai wajen malamai, ko yanzu akwai sassala za ga ta Sharif Ibrahim Sali, za a ga idan Allah ya sa ka same ta, zai baka salsalar karatunsa na Imam Bukhari daga malaminsa, daga malaminsa, daga malaminsa, har zuwa shi mai littafin Imam Bukhari. Haka in ka karanta irin su littafin fiqhu mutasar, haka za ga shi ma akwai isnadinsa har zuwa kan wanda ya yi shi. Me yasa ake yin haka da? Sai albarka ake nema, sannan ana son a samu abu tatacce lafiyayye wanda ba mis a ciki. Da amma yanzu mafi yawancin al'amura sun gurɓata, al'amura sun lalace, sai dai addu'a kawai. Sannan da yawa malamanmu za ga suna mana karatu kuma suna ba mu sirrin karatun. Shi yasa mu kullum karatunmu irin na almajirai ne, ba jayayya a ciki, ba mujadala, ba musu, da izinin Allah haka muke fata. Abin da muke fata shine ya zama da abin da za mu karanta, abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce, abin da za mu yi sharhi a kai, mu yi gwargwadon abin da muka fahimta da kuma fatan Allah ya sa a dace. Sannan a ƙarshe ina kira ga gwamnati, musamman tamu ta Kano, Allah ya saka musu da alkhairi. Hakika duk mutumin da zai je ce maka gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf baya aiki, to sai dai hassada ko kuma siyasa kawai. Amma tabbas yana aiki, musamman ga mai hawa social media, kullum zai ga sabbin ayyuka, titina, gidaje, makarantu, abubuwa ga sunan da yawa. Amma ina kira a gare shi, yana yin tuya yana mantawa da albasa. Yanzu yau kwana 3 na ga an fitar za a gina makarantu na sakandare da na jiniya da na firamare sababbi fil har guda 130 a jihar Kano. Bayan waɗanda aka gina wanda ba a san adadinsu ba, wataƙila su suka san alƙalama. Amma abin mamaki, a cikin wannan 130 ɗin ba makaranta Alƙur'ani ko ƙwaya ɗaya da aka sa a ciki. To kaga wannan ƙalubale ne a gare mu, mu ringa sa 'ya'yanmu suna karatun boko don wata ran su ma su zama gwamnoni. Domin yanzu da a ce ni ne gwamnan nan, da wataƙila in tashi 100 zan gina na Alƙur'ani, guda 30 na boko, tun da dama akwai su. Amma tun da ba mu ba ne, ya za mu yi? Amma muna kira ga gwamna da masu ba shi shawara, Allah kuma ya ba su iko su ji lalle lalle ko da 130 ɗin aka gina na boko, mu ma ko da 30 ne a gina mana, ko kuma 44 kowace local government. Wannan zai sa a ji daɗi, kuma na tabbatar shi ma gwamnan ya yi karatun Ƙur'ani, tunda ba wani musulmi da zai taso bai karatun Alƙur'ani ba. Sannan ‘yan uwa, kamar yadda aka sani a karatun in muka zo wata aya wadda zai zama za ta ba da wata fa'ida da za a samu wajen neman wani abu a gurin Allah, to mukan tsaya mu faɗa saboda ‘yan uwa su amfana. Domin karatun mu dama na alarammomi ne. Eh, zamanin gaba da bara, ko haka ake cewa ko? Yawwa, to yanzu ma kasancewa halin da muke ciki, za mu ɗan faɗi wasu fa'idoji ga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bawa iko. Lallai in aka yi isti'malin su da izinin Allah, muna fata Allah ya sa a samu sauƙin rayuwa. Saboda a wannan hali da muke ciki, babu abin da ya dace gare mu sai addu'a da komawa ga Allah. Akwai ta fa'ida mai girman gaske wadda in dai har Allah ya taimake ka ya zama kana yin wannan addu'o'i, kana yin wannan nafila da alfarmar Sayyidina Rasulullahi, duk abin da ka sa a gaba na rayuwa, in dai abin da zaka ci ne ko sutura ko gurin zama ko kuma in sa abubuwa na rayuwa da kake hange na samun buɗi, jalabi a taƙaice, to insha Allah za ka same shi. Ita nafila ce ake yin ta wato raka'a biyu bayan sallar magariba kafin sallar isha, raka'a biyu ake yi. Amma in ka tashi raka'a farko ka karanta Fatiha, sai ka karanta huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin iyana, ka karanta kafa 44, sai ka yi ruku'u ka kai wannan raka'ar. In ka ɗago raka'a ta biyu, sai ka karanta Fatiha, Sai huwa al-awwal wal akhir wa zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Ma'ana za ka kai ƙarshe kenan. Shi kuma 88. Kaga wancan 44, wannan kuma 88. To in ka kammala har ka je kai wato sallama, to sai ka tsaya ka roƙi Allah. Fa iza faragta fansab ila rabbika fargab. Ka roƙi Allah duk abin da kake buƙata a gurin Allah, insha Allah Allah zai yi maka. Wannan abu ne da ya kamata a riƙe shi da kyau. Sannan akwai wata addu'a muhimmiya, ita kuma ta yasin ce. Eh, kun san muna ta'amali da yasin sosai. Wannan anya ko na faɗa? A ya kamata a haɗu abin sadaka tukunna. Ko a bayar a sadaka. To yasin ce wannan ga duk wanda yake da wata buƙata muhimmiya. Wani abu ya tunkaro ka, kila yarka za ka aurar, kila kai ne kake so ka yi auren, kila gida kake so, kila jari kake so, ko ma dai me kake nema a gurin Allah. To insha Allah wannan sirri na yasin ka ɗauke shi kana yi, za ka ga abin mamaki. Yasin ne za ka karanta, ko ce yasin ce kafa ɗaya. Yasin al-Qur'an al-Hakim zuwa ƙarshe. Duk mai karanta ta ya san akwai mubiyin, mubiyin, mubiyin har guda bakwai. To kowace mubiyin in ka zo abin da za ka yi, sai ka karanta Jawharatul Kamali kafa 12. Allahumma salli wa sallim ala ainihin rahmatar rabbaniyati wal yaqutatil mutahaqiqati zuwa ƙarshe. Daidai wanda yake dan dariƙa da ma wanda bayan dariƙa ba, almajirai sun sani. To duk mubiyin ka karanta jawhara 12, kowace irin buƙata ka sa a gaba. In ka kai ƙarshe sai kai addu'a ka roƙi Allah. In Allah ya yarda wannan buƙata Allah zai biya maka ita. Abin da ake so da shi ne kyakkyawan niyya da kuma yaƙini. Ba a son kana addu'a kana waswasi ko kana kokonto. A'a, ka ringa ji cewa kawai buƙata ta biya. Sannan yana da sharaɗin addu'a shine a tabbatar an samu guri mai tsarki, a yi alwala, inda hali a gabatar da wani aikin alkhairi kamar nafila ko karatun Qur'ani ko wani abu mai kama da haka sai a gabatar. To wannan insha Allahu Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba da dacewa. To kai ce ka kuma ta yin jalabi ba da fa'i. Ka san jalabi ya zo kuma fa akwai matsala. Eh, ka ce wani fa ta fashe kuma daga baya ta zo ta fasa fashewa. Eh, to wannan akwai aya ta Alqur'ani, fa asabaha isarun fihi narun fa hataraqat. An san wannan ayar ko? Ta cikin suratul Baqara. A cikin izifin tilkar rusulu, fa asabaha isarun fihi narun fa hataraqat. Wannan aya da zaka lizimce ta kana karantawa kafa 100 kana tofawa a ruwa kana sha. Ka in so samu ne ma ka ringa yin ta da safe kafin ka karya, ka karya da wannan ruwan. In ka da 'ya'ya yi musu, ka da mata yi musu. Idan kana da wanda yake da fama da matsala ta aljanu sun dame shi, dan Allah ɗauki wannan ka ringa tofa kana bashi. Alfarma sayyidina Rasulullahi. Duk wani abu da yake damun mutum a jikinsa, ko na jifa, ko na sihiri, ko kambun baka, ko maita, ko ma me, Allah zai ƙone wannan abu. Allah zai maka maganin shi. Ka san akwai za ga ya zo ya ce ai shi an jefe shi, an kaza. Wani kuma ba jifan shi aka shi jefa kanshi. A to ka kwanta kana bacci baka fita kasuwa. Wa jefe ka? To amma kuma jifan ma akwai shi. To saka in ma jifan ne, in ma sihir ne, in ma ayin ido ne, in ma menene, ka ɗauki wannan fa asaba isarun fihi narun fa hataraqat. Ka dinga karantawa. Alfarmar sayyidina Rasulullahi kana tofawa a ruwa kana sha, Allah zai maka maganin duk abin da ke damun ka. Muna roƙon Allah ya ba mu dacewa. Allah ya mana maganin abin da ke damun mu. A bara mun tsaya a ayan nan da Allah ke cewa zuyina lin nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. To bana za mu tashi kan izifin qulahu nabiyakum bi khairin min zalikum. To saka da izinin Allah a nan za mu tashi, amma kafin mu tashin ita kanta ayu zuyina lin nasin, kamar da na faɗa, za mu faɗi fa'idoji idan mun zo kan wata aya da ya kamata a ce an faɗa. Kamar sha falyumin yawwa, wanda shi bai yarda da shan rubutu ba, to kaga shi ban da shi. Yawa, ba dole ba ne sai ka je ka tofa. Eh, shi addini fahimta ce. Eh, mu ba ma cewa dan baka kaza ba daidai, a'a, fahimta ka ce. Kuma Allah ne ya tsara wa kowa, ba inda za ka ce abin da ka fahimta dole sai kowa ya gane. Ita wannan zuyina ana isti'malin ta adadin jamaru. Masu hisabi sun san jamaru ko? Jimin uku ne, mimin 40 ne ko? Ra kuma ainihin 200 ce. Ana karanta ta kafa 243.
Sai a karanta kuma salatul fatihi ko kuma kowane irin salati ka iya na manzon Allah, shi ma 243 akan kowace irin buƙata, musamman ɓangaren samun buɗi, hubbu shahawati, annisa'u wal banina wal qanatir al muqantara duka. Akwai wanda na ba wannan ma aure ya gagare shi, ana ta bugawa, sai gashi an bi shi, sai gashi an matan habin shi suke, sai da ya zaɓa ya darji. Ka gana ashe abu ne mai fa'ida sosai, kuma jarrabi ne. Idan ni ga nawa ne ziya ko in ce taɓau, kun san taɓau shine ƙarshe ko? Eh, to wannan yana da fa'ida sosai, musamman ga wanda suke neman farin jini, ko wajen kasuwa, ko wajen samun kwastoma, ko wajen neman aure, ko mace ta son farin jini wajen samari ko zaurawa. To duka wannan inda ta ɗauki tana karantawa 243, in Allah ya yarda Allah zai tunkuɗo mata zaurawa sai ta zaɓa ta darje. Ɗan namiji ne Allah zai kawo mashi ‘yan mata sai ya zaɓa ya darje. Fatan mu Allah ba mu na ƙwarai, mutanen kirki masu biyayya. To saka in Allah yarda za mu tashi daga aya ta gaba. Akarmakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد.
Na'am.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Na'am.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya yake umartan manzon Allah, bayan an karanta mana cewa zuyina linnasi hubbu shahawati, an ƙawata wa mutane san abubuwa na sha'awa, minan nisa'i, daga mata, wal banina, da 'ya'ya, wal qanatirul muqantarati, da dukiya, zinare da azurfa, ko in ce naira da dala da pound sterling da euro. To Allah a wannan aya idan muka duba da ya kawo magana abubuwan sha'awa na jin daɗin rayuwa, sai ya fara kawo mata, domin ana magana ne a nan da maza. Idan kana magana da mata su ma, in za ka kawo musu abubuwan jin daɗin rayuwarsu, to abin da za ka fara gaya musu shine maza, domin muna jin daɗi da su, suna jin daɗi da mu. Amma tun da Allah ya magana akan mata, za mu duba duk abin da kaga Alƙur'ani ya faɗa akwai hikima. Babu wani abin jin daɗi a duniya wanda ya kai mace, domin su ne gurin da za ka samu nutsuwa da su, amma idan ka samu mata na ƙwarai. Mafi yawancin ka ga mutum a nutse, yana walwala, yana cikin nishaɗi, to insha Allahu za ka samu ya samu mace ta gari ne. Da yawa idan mutum ya rashin sa'an mata, Ta firgita shi, ta yamutsa shi, ta hargitsa shi. To wani lokacin zaka ga hatta hanyoyin arzikinsa sun toshe gaba ɗaya saboda ba shi da nutsuwa. Da shi sa sai Allah ya fara kawo mata. Sannan mata suna da tasirin da sukan firgita mutum ya je ya nemi halal ko haram saboda me ya faranta musu. Shi sa ake son ɗan adam, tunda Allah ya halicce mu muna da zuciya, to zuciyoyinmu ana son ka kasa su kashi uku. Kashi ɗaya, abinda ake so ka sa san Allah a cikin zuciyarka. San Allah shine zai baka tsoron Allah da tsayawa akan haƙoƙin Allah. Kashi na biyu, ka yi ƙoƙari ka sanya san manzon Allah a cikin zuciyarka. Wannan shine zai baka dama ka zama masoyin manzon Allah na gaske, mai bin sunnan manzon Allah sau da ƙafa, wanda baya saɓa wa duk abin da manzon Allah ya faɗa gwargwadon iko. Kashi na uku, a wannan kashi ne ake so ka sa san matarka da 'ya'yanka da iyayenka da dukiyarka da gidanka da suturarka da motocinka da duk abin da ka mallaka. To idan Allah ya taimake ka zuciyarka ta zama ka kasa ta ukun nan, to matarka ba za ta wahalar da kai ba, domin duk inda za ka je ka nemo mata abin da take so don ka biya mata buƙata, idan ka ga wannan abin ya saba wa koyarwar Allah ko manzon Allah, ba za ka yi ba. Na biyu, idan ‘ya'yanka ne kake so ka farantawa, ba za ka ce za ka yi yaki halal yaki haram don ka biya musu buƙata ba, saboda kana jin tsoron Allah. Sannan idan san annabi ya rinjayi zuciya, to babu wani so da zai yi tasiri. Don haka za ka ga cewa mutum idan ya rabu da abin da yake so, ba zai ji komai ba, ba zai ji koɗar ba, saboda me? San manzon Allah ya riga ya mamaye zuciya. Idan ko zuciya ta zama san annabi ya mamaye ta, to babu wani so da zai yi tasiri a cikinta. Da haka shi yasa za mu duba a wannan aya, sai Allah ya kawo mata, sai ya kawo ‘ya'ya. Me yasa Allah ya kawo ‘ya'ya? Saboda su ‘ya'yan ai daga matan suka fita. Da haka da yawa wanda za ga suna yaki halal yaki haram, sun tara dukiya, sun yi kaza, sun yi kaza, sun tara abin da ya fi ƙarfinsu, za ka samu don biyan buƙatar matansu ne, su gina musu gidaje masu kyau da su ba su motoci su burge su, ‘ya'yansu in sun taso su yi makaranta mai tsada, su yi kaza, su sun yadda in sun je lahira kuma Allah ya musu da abin da zai musu. Wa iyazu billahi. To yasa sai Allah ya kawo wa'annan a sahun gaba daga cikin abubuwa na sha'awa, abubuwa na jin daɗin rayuwa. Sannan sai kawo dukiya, sai kawo abin hawa, duk da sauran abubuwa. Sai Allah ya ce to zalika mata'ul hayatud dunya, wa'annan su ne fa rayuwar duniya. Jin daɗin rayuwa gaba ɗaya a cikin wannan ne, banda wannan babu wani abu. Daga mata sai 'ya'ya sai dukiya. A dukiya zaka sai gida, zaka sai abin hawa, zaka sai komai, kaga an gama. To bayan da Allah ya gama ma wannan, sai Allah ya ce ya Muhammadu ga ya musu, qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum, shin ya ku bayin Allah, ba zan ba ku labarin abin da ya fi wa'annan alkhairi gaba ɗaya ba? Ya fi mata, ya fi dukiya, ya fi ‘ya'ya, ya fi gonaki, ya fi komai da komai, duk abin da ka mallaka, zan ba ku labarin abin da ya fi shi. Sai Allah ya ce menene abin da ya fi shi? Kamar an yi tambaya. Ya ce lillazina taqaw, duk wanda ya kiyaye shirka, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye baya haɗa Allah da komai wajen bauta, menene sakamakonsu? Sai Allah ya ce jannatun tajri min tahtiha al-anhar, za su samu aljanna wadda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Waye zai ba su wannan aljannar? Waye zai musu wannan sakamakon? A gurin wa za su same ta? Sai Allah ce inda rabbihim, a gurin ubangijinsu Allah madaukakin sarki. Idan sun shiga aljannan nan, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Allah ka sa mu a cikin su. A cikin aljannan nan za su samu abubuwan da suke nema na sha'awa, kamar da aka faɗa musu a waccan ayar, zuyina nasu hubbu shahawati minan nisa'i. To wannan nisa'un akwai wa azwajun mutahharatun, akwai mata masu tsarki, ba irin wa'yancan da suke ruɗe ku a duniya ba. Da yawa akwai wanda matar shi za ta zama sila halakar shi, wani ma karuwar shi, Allah ya kiyaye. Da yawa fitinar Yahudawa da Bani Isra'ila, kamar da aka faɗa, daga mata ne. Domin akwai matar da ita ce ta sa aka kashe Annabi Haya. Sarkin garin ta ce ba za ta yarda da shi ta ba shi soyayya ba, I love, sai ya kawo mata kan wani, ta ambaci sunan Annabi Haya. Da ya je ku sai da ya sa aka kashe shi.
To kaga har yanzu za ga akwai waɗanda idan suna neman matansu ko na aure ko kuma mata na waje, na waje ma sun fi shu'umanci, domin su dama ba su da imani. Macen da take karuwa za ta iya ba da duk abin da ta mallaka wajen bokaye ko wajen matsafa don ta mallake mutum sai da ta ga dama da shi. Wani ma sai ga ya watsar da matan shi, ya watsar da kowa, ya ƙare rayuwarsa a wurin wancan. Allah ya kiyaye. Ba na mantawa shekaru kusan 20 da wani abu da suka wuce, wannan abin ya faru ne a gaban idona a wani gari, ba sai na faɗi garin ba, amma a cikin jihar Neja ne. Wani bawan Allah ladani ne mai kiran sallah. Wallahi azim, bawan Allah nan da Allah ya tashi tona mashi asiri, ran da Allah zai ɗauki ran shi sai mutu a ɗakin karuwa. Kun ba wanda sai yana zuwa neman karuwa, kowa ya kallon shi mutumin kirki. Ƙarfe 4 ya kiran sallah farko. Wai ashe tsawon shekaru ita wannan karuwar idan ya fito daga gida gurin ta yake tafiya. In sun gama abin da za su sai zai kiran sallah farko ya koma. In ya gama abin da zai sai dawo ya salatu, sai a yi sallah tare da shi. Ranar ya je sun gama abin da za su yi, ashe ajalin sa sai ya mutu a wajen. Kaga shi sa ake son mutum ya ji tsoron Allah. Ba ka san ina ajalinka zai same ka ba. Wannan abin ya faru bai fi shekara 25 da suka wuce ba. To da yawa irin waɗannan matan zaka samu ba irin tsafin da ba sa yi don su mallake mutum, kaga ba shi ba wata mace a gaban shi sai su. Wasu daga cikin matan aure su ma sun shiga wannan sahun, sun yadda su yi tsafi, sun yadda su halaka. Akwai matar da ta ce ita da mijinta ya mata kishiya gara daga kawo karuwa gidansu yana amfani da ita. Da yake Allah gwani ne, sai Allah ya kashe ta. Mijin kuma ya auro mata huɗu ya zuba a gidan nashi. Ba shi kenan ba? To saka Allah ya ce to kada wannan matan su ruɗe ka na duniya. In ka shiga aljanna akwai azwajun mutahharatun, akwai mata masu tsarki wayanda ba sa haila. Duk wani abu da ka sani na ɓacin rai su ba su da shi. Domin duk yanda matarka ta kai da kirki da kyautatawa, wata ran sai ta ɓata maka rai. Wata ran sai ka ji cewa kamar ma baka taɓa ba taɓa ma kirki ba. Haka kai ma namijin, duk yanda take son ka, wata ran sai ka ɓata mata rai. Dama duniya haka take. To su a aljanna azwajun mutahharatun, su mata ne masu tsarki, ba sa haila, babu wata ƙazanta a jikinsu. Naka su ba sa ma yin wanka, kullum a wanke suke, ba sa shafa turare domin ƙanshi suke yi. Haka Allah ya yi su, in ka kalle su kawai farin cikin da zaka samu ya isa. To dukkan wa'annan su ruɗe ka, sai ka yi ƙoƙari idan ka samu wa'ancan. Bayan wannan Allah ya ce duk dai sakamakon wa'anda suka ji tsoron Allah, suka kiyaye shirka, suka bi Allah, suka bi manzon Allah, wa ridwanun min Allah, za su samu kuma yadda daga Allah. Ita ko yaddar Allah ta fi aljanna daɗi. Domin in ka shiga aljanna, idan Allah ya ce ya yarda da kai, to wannan yardar da kai shine za a ce maka khuludin bila mautin, za ka dawwama ba mutuwa, sannan farin ciki kuma ba baƙin ciki. A nan duniya duk inda ka samu farin ciki, wata ran kana nan sai ka samu baƙin ciki. Me muke nema? Ba muna neman aure ba? Mu auri mata don mu ji daɗi, mu farin ciki ko? To wannan matar wata ran kana nan sai ta maka baƙin cikin da sai ka sake ta, ta ɓata maka ran da zaka ji dama mai ma haɗa ka da ita. Saboda a duniya duk abin da ka san na farin ciki ne, to akwai baƙin ciki a tare da shi. Sai me? Sai 'ya'ya. 'Ya'ya su kake buri ka samu ko? To wani ɗan idan ya kuntuka maka wani abin baƙin cikin, sai ka ji dama baka haife shi ba. Akwai mutanen da yawa da baƙin cikin 'ya'yansu ne ma ke sa su samu hawan jini su mutu. Kaga kenan ashe a nan duniya babu wani abu da yake tabbatacce dawwamamme na farin ciki sai aljanna. To sai Allah ce akwai ridwanu min Allah, akwai yarda kuma daga Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka shiga aljanna ba ɓacin rai, ba baƙin ciki, ba hayaniya, gida na kwanciyar hankali. Wallahu basirin bil ibad, lalle Allah masani ne da ayyukan da duk bayi suke aikatawa, kuma Allah zai saka wa kowa da abin da ke aikatawa bayan Allah na ƙwarai. Kama an tambayi Allah, to wayannan bayan Allah na ƙwarai da za su samu wannan sakamako su wane ne? Sai Allah ce allazina yaquluna, su ne waɗanda suke faɗa a cikin addu'o'insu, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana amanna, mu ɗin nan mun yi imani, mun gaskata ka, mun gaskata annabinka sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ya Ubangiji, faghfir lana zunubana, ka gafarta mana zunubanmu da ayyukanmu da muka yi marasa kyau, waƙina azaban nar, Allah ka tsare mu daga azaba ta wuta. Allah ka yi mana haka, albarkan manzo Allah. Wayannan bayi dai da Allah yake faɗa, wayanda suke su ne mutanen kirki da muke roƙon Allah ya sa mu a cikin su, su ne as-sabirina, su ne ba Allah masu haƙuri.
Masu haƙuri a bisa bin Allah, suna yin ibada, suna haƙuri da yin ibadar, ba sa gajiyawa. Sannan suna yin haƙuri a bisa barin saɓon Allah. Duk yanda saɓo yake da haƙuri kenan. Da asuba, sanyin asuban nan ya huda, kana jin daɗin bacci, za ka ji ladan yana "As-salatu khairu minan nawm", to ka yi haƙuri ka bar wannan baccin ka zo ka yi ibada. To ka shiga cikin wa'annan kenan. Sannan su masu haƙuri, Allah yana cewa "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Allah yana cika musu ladan su ba tare da lissafi ba. Sannan a cikin annabawa za mu ga akwai annabi Ayub. Allah da kanshi ya ce "Inna wajadnahu sabiran ni'mal abd innahu awwab." Mun same shi bawa ne mai haƙuri, madalla da bawa. Sannan annabi Muhammad shine fi kowa haƙuri, saboda Allah na ga mashi "Wasbir kama sabara ulul azmi na rusuli", kai haƙuri ya manzon Allah, "Wasbir sabaran jamila." To annabi ya fi kowa haƙuri. To in ka zama cikin masu haƙuri, to waɗannan masu haƙurin suna daga cikin waɗanda za su samu sakamako na aljanna a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasadiqina, da masu gaskiya, masu yin gaskiya a cikin imaninsu. Domin akwai wanda zai ce ya imani, amma imanin shi ba na gaskiya ba ne. Domin za ka ga ya yi imanin amma yana aikata ayyuka irin na marasa imani. Shi sa ranar alkiyama za mu ga hadisi ya tabbata cewa akwai waɗanda suke masu imani ne, amma za a sa su a wuta su zama prison. Wani ya shekara 1, wani ya shekara 2, wani ya shekara 100, wani ya shekara 1000, gwargwadon abin da Allah ya so. To me ya kai mai imani cikin wuta? Ai ka san akwai magana a nan. Domin annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa hadisi, idza dakhala ahlul jannati aljannata wa ahlun nari nara, amara Allah Tabaraka wa ta'ala bi an yakhruja minan nari man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min al-iman. Idan an shiga da yan aljanna aljanna, an shiga da yan wuta wuta, Allah Tabaraka wa ta'ala zai umarni a fitar da wanda akwai ƙwayar zarra ta imani a zuciyarsa, a fitar da shi daga wuta. Muna roƙon Allah, Allah kada ya sa mu ji ko ƙanshin ko warin wuta, Allah kada ya sa mu. To shine aka ce a nan duniya idan kana da imani sai ka je kana zina misali, ko kana imani sai ka je kana sata, ko kana imani ka je kana luwaɗi, ko kana imani ka je kana caca. Shin caca da sata da zina da luwaɗi da maɗugo aikin masu imani ne? Aikin kafirai ne ko? To me yasa ka je ka yi? Ka raka su ne, ka je ka taya su irin aikin su. To haka idan ka mutu aka zo za su tafi wuta, sai a ce to nan ma ka raka su. In ka je ka ɗan da ku na shekara 10 ko 200 ko 100, sannan sai a tsamo mutum sai a dawo da shi. To ita kwa wuta, da mutum zai ji daɗi a duniya shekara 1000, aka ce da aka tsoma shi a wuta na sakan ɗaya sai ya manta duk wani daɗi da ya ji a duniya saboda bala'inta. To Allah ya kiyaye. To shi sa Allah ya ce wasadiqin, da masu yin gaskiya a cikin imaninsu, Allah ka sa mu a ciki. Wal qanitina, da masu bin Allah, masu bautar Allah, Allah ka sa mu a cikin su. Wanda sai da Maryam, mahaifiyar Annabi Isa al-Azra, yana daga cikin siffa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ta, wa Maryam ibnat Imran allati ahsana farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabihi wa kanat minal qanitina. Anan saboda Allah ya nuna muhimmancin abin da girman abin, bai ce wa kanat minal qanitati ba, sai ya sa ta a cikin rijalu, a cikin maza. Ashe kenan idan mace ta zama mai yawan ibada, to sai ta zama rijaluwa, eh, sai ta zama cikin rijalai. To haka alqanitina su ne masu bautar Allah, masu bin Allah sau da kafa. Wal munfiqina, da masu ciyarwa. Kana da dukiya Allah ya baka, ka ringa yin sadaka. In sun kai zakka nisabi, ka ringa yin zakka, kana taimakon ƴan uwanka, kana taimakon dukkanin mabukata gwargwadon iko. To Allah ya ce da masu wannan ciyarwar, wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar, da kuma waɗanda suke yin istighfari a lokacin sahur. Istighfari lokacin alfijir ya keto ko kuma kafin alfijir ya keto lokacin sahur yana da matuƙar muhimmanci. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi bayansa da yawa waɗanda suke yin istighfari a lokacin sahur, mustaghfirina bil ashar. Saka a kenan ya kamata mu tsaya tsayin daka a wannan lokacin, mu rage bacci, mu ringa yin istighfari. Muna roƙon Allah neman gafara gare mu, ga iyayenmu, ga ƴan uwan baki ɗaya. Allah ya ce shahidallahu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya shaida. Shaidawa ta Allah shine na bayyanarwa. Ma'ana shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, Allah ya shaida ba abin bautawa da gaskiya sai shi. Allah ai ba sai ya shaida ba ko?
To abin da yake nuna maka shaidawar Allah shine ga abu nan a fili Allah ya bayyanar. Ga duniya ka ganta, ga duwatsu, wal jibala autadan, ga sama, ga giragizai. Kai ka san duniya ba ita ta kanta ba. Kana tafiya a daji sai kaga ɗaki da ƙyaure da komai an gina shi. A tunanin kawai ɗakin kawai shi ya yi kansa? Dole akwai wanda ya gina shi. To haka duniya yana daga cikin alama ta samuwar Allah shine samun alamomin Allah. Duniya tana daga cikin alamomin Allah. To da haka wannan bayyanarwar da Allah yake na ikonsa to shine shaidawar Allah. Shaidar annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu, sannan mala'iku ma sun shaida la ilaha illa huwa, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Su kuma mala'iku shaidawarsu ta tabbatarwa ce, domin su dama an halicce su ne a haka. Shi mala'ika ba zai iya sabo ba, ba a sa mashi sinadarin iya saba wa Allah a jikinsa ba, domin su halittar su ba ta sabo ba ce. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala cikin wata ayar yake faɗa yana cewa wato la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Su mala'iku ba sa saba wa Allah akan abin da ya umarce su, da abin da ya ce yayi shi suke yi. Shi yasa in ka je lahira idan aka ce maluku ya dake ka, to wannan dukan shi ya iya. Naka in ka ba shi haƙuri ma shi bai ma san da wannan ba, saboda shi nan bauta yake yi. Ina fata ana ganewa. To su mala'iku gaba ɗaya ba a sa musu sinadarin da za su iya saba wa Allah ba ne. Shi yasa lokacin da aka halicci annabi Adam, lokacin da shaidan yake sa mashi wasu wasi ya ci ganyen bishiya, wa qasamahuma inni lakum laminan nas, da ya musu rantsuwa ya ce nasiha nake muku, wannan bishiyar ka ci. Shi Annabi Adamu saboda tasirantuwarsa da zama da mala'iku bai taɓa tunanin akwai wani bawa da Allah ya halitta da zai iya saba masa ba. Bai taɓa tunanin akwai wanda zai rantsuwa akan abin da yake na ba daidai ba. Naka da ya rantse mishi ya ce inni lakum laminan nasihina, saka sai ruɗe su fadallahu ma bi guru. Naka su mala'iku shaida wasu ta tabbatarwa ce. Wa ulil ilmi, haka nan ma abota ilimi ne daga mutane, annabawa da muminai, su ma wa'annan duka sun shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Allah ka samu a cikin su. Su kuma wa'annan dan a matsayin na ƴan adam, mu muna da zaɓi, imma shakiran ne wa imma kafura. Wa hadainahu najdain, Allah ya ɗora mu akan hanya guda biyu, ko dai ka bi hanya ta Allah ko ka bi hanya ta shaitan. Amma Allah ya gaya maka la tattabi khutuwati shaitan wa man yattabi khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Dan haka shi dan adam da annabawa da muminai su ne suka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Sannan aikin su ma ya tabbatar da cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Qa'iman bil qisti, suna tsaye akan gaskiya, suna tsaye akan adalci, suna kuma jajircewa akan tabbatar da kalmar la ilaha illallah. Wannan an maimaita ta ne saboda wato ƙarfafawa, ba wai ka faɗi kalmar a baki ba, a aikinka kuma ya tabbatar da cewa la ilaha illallah. Kada ya zama ka ce la ilaha illallah a bakinka, amma aikinka kuma ya nuna kana shirka ko kana tsafi ko kana yin wani abu wanda Allah bai yarda da shi ba. To nan ya zama aikinka ya ƙaryata abin da ka furta a bakinka. Domin shi imani ƙaulun ne bil lisan wa aqdun ko bil qalb wa amalun bil jawarih. Sai wannan abu uku sun tabbata sannan imani ya tabbata. Ka faɗa a harshenka ka yadda Allah Allah ne mahalicci makaɗici wanda ba shi abokin tarayya. Sannan kai aiki da gaɓoɓinka, kai sallah, kai azumi, kai duk abin da Allah ya ce. Sannan a zuciyarka kuma ya zama imanin ka sa shi da gaske kake. Da za ka furta a baki kana zuwa kana sallah ana yin komai da kai, amma a zuciyarka baka yarda da Allah shi kaɗai ba ne, to imanin ka ba shi da amfani. Na ka dole sai wannan abubuwa guda uku sun tabbata. La ilaha illa huwa al azizu, Allah shine mabuwayi a cikin mulkin sa, ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai ne a cikin sifofinsa. Alhakimu shine mai hikima a cikin dukkanin ayyukansa. Duk abin da kaga Allah ya yi to akwai hikimarsa a cikin yin wannan abin. Allah ya ba mu dacewa kuma Allah ya tabbatar da mu akan siratal mustaqim. Sai Allah ya ce mai
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Na'am.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna ad-dina indallahi al-islam wa maktalafa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu bagayan bainahum wa man yakfur bi ayati llahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani wa qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma alayka al-balagh wallahu basirun bil ibad. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ad-dina indallahi al-islam. Wannan aya ta sauka ne a lokacin da Yahudawa suke gaya wa manzon Allah cewa addininsu na Yahudanci shine addinin Allah. Nasarawa suka gaya wa musulmi cewa addinin Nasaranci na Kiristanci shine addinin Allah wanda Allah ya yarda da shi. Wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in. Sannan Yahudawa suka ce ai addinin Nasara ba komai ba ne. Wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in. Sannan Nasara kuma suka ce addinin Yahudawa shi ma ba komai ba ne, bata ne. To duka suna ta jayayya akan irin waɗannan abubuwa, sai Allah ya saukar da aya yake ba da amsa. Allah ce inna ad-dina indallahi al-islam. Haƙiƙa addini a gurin Allah, addinin da ya yarda da shi, addinin da in kai Allah zai sa ka a aljanna ka samu sakamako mai kyau, to ba wani addini ba ne sai addinin musulunci. Addinin musulunci shine kaɗai addinin da idan ka riƙe shi za ka samu nasara, za ka samu cikawa da imani, kuma za ka samu aljanna. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riƙi wani addini ba na musulunci ba, to Allah ba zai karɓa ba, sannan a lahira zai zama daga cikin taɓaɓɓu. Na haka Allah ce inna ad-dina indallahi al-islam wa maktalafa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu bagayan bainahum. Yahudawa da Nasara ba su saba ba sai bayan da Allah ya zo musu da ilimi na tauhidi. Saboda haka suka yi shishigi, suka ƙetare iyaka saboda kafirci. Tunda Allah yake aiko annabawa, yana aiko su ne da shari'a da addinin musulunci. Don haka su Yahudawa da Nasara sai suka bijirewa shari'ar da Allah ya kawo musu. To shine sabawar da suka yi. Dama shi kullum ai ba a samun kafiri sai an samu mumini. Misali, lokacin da ba addinin musulunci, lokacin jahiliya, aka ga lokacin kowa kawai ana zaman kara zuba ne, shine jahiliya ko jahiliya period ko ba musulmi ba kafiri. Amma me yasa aka samu kafiri? Saboda an samu musulmi. Da ba musulmi ba za a samu kafiri ba. Kaman halak ne da haram. Da ba a samu halak ba, ba za a samu haram ba. Domin shi asali na komai halal ne. Duk abin da ka gani a duniya asalin shi halal ne. Za ka ci komai. Ina fata na ganewa. Da kare da doki, komai asali halak ne. Da zina da aure da waye, duka komai asali halak ne. To da shari'a ta zo sai ta ce to kaza haram ne, zina haramun ce. Daga nan sai a gane to duk wanda ya zina akwai sakamako mara kyau akan shi, ya yi haramci. Cin kare, cin doki, cin kaza, cin kaza, duk Allah sai haramta abubuwa haramtattu na haramtawa, ya halatta na halattawa. Ashe kenan da babu halal ba za a samu haram ba. Haka da babu mumini ba za a samu kafiri ba. To su Yahudawa ba su saba ba sai bayan da imani ya zo ta hannun annabawansu. Da imani ya zo, da sai suka saba musu, suka ƙi su bagayan bainahum, saboda kafirci, kafircewa tauhidi. Allah ce wa man yakfur bi ayatin lahi, duka wanda ya kafircewa ayoyin Allah, ya ƙi bin manzannin Allah, fa inna Allah sari'ul hisab, Lalle Allah mai gaggawar yin hisabi ne ga duk waɗanda suka saba mishi, kuma zai musu mummunan sakamako na saba mishi da suka yi. Allah ya kiyaye. Allah ce fa in hajjuka, idan sun yi jayayya da kai, sun yi husuma da kai, su kafiran Makka, ya manzan Allah, suna ganin abin da kake kai ba daidai ba ne, suna yin abubuwa na rashin mutunci, suna ƙoƙarin bishe hasken Allah, to ga abin da zaka gaya musu ya manzan Allah. Faqul, ka gaya musu ka ce aslamtu wajhiya lillahi, ni na miƙa wuyana, na musulunta, na miƙa wuyana, na miƙa fuskata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah na ambatan fuska ne saboda ɗaukakar fuska a cikin jiki. Shi yasa ko a sujada aka ce ka sa goshinka a ƙasa, saboda fuska ita ce maɗaukakiya a cikin jiki, da ita ce za a gane wane wane ne, wane wane ne. To sai Allah ya ce wannan fuskar da kake ji da ita ka sa ta a ƙasa don ka nuna ƙasƙancinka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi sa nan ma sai Allah ya ce ka ce aslamtu wajhiya lillahi, na miƙa fuskata, ma'ana na miƙa dukkanin jikina da raina da motsina da komai nawa, na miƙa shi zuwa ga Allah. Wa man ittaba'ani, da dukkanin wanda ya bi ni, duka mun miƙa wuyanmu ga Allah. Wa qul lil ladina utul kitaba, sai Allah ce ka gaya wa wa'annan da aka ba su littafi, sune Yahudawa da Nasara, wal ummiyina, ka gaya wa mushrikan Maka wanda su ba san littafi ba, dama su maguzawa ne, gumaka suke bautawa. To su ma ka tambaye su ka ce a aslamtum, shin kun miƙa wuya kun musulunta? Fa in aslamu, idan sun miƙa wuya sun musulunta, sun miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sun karɓi addinin musulunci, sun bar ɓata, to shikenan faqad ihtadaw, wannan sun samu shari'a, sun tsira, kuma Allah zai musu sakamako mai kyau. Wa in tawallau, idan ku suka juya baya suka ban musulunci, fa inna ma alaikal balag, ayya manzon Allah, kaɗai dai abin da ke kanka kawai shine isar da saƙo. Amma tilastawa ka ce dole sai an musulunta, wannan ba naka ba ne. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai manzon Allah, innama anta munzir, kai mai gargaɗi ne. Kai innama anta munzir, kai mai gargaɗi ne, wato lasta alaihim bi musaitir, ba wanda zaka tilastawa dole tilas ka ce sai ya musulunta. Aikin ka shine isar da saƙon Allah. Wallahu basirun bil ibad, Allah kuma masani ne, mai gani ne da dukkanin ayyukan da bayi suke yi na alkhairi, ya saka musu, wanda suka yi na sharri su ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu sakamakon su na sharri. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce mi?
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'adhabin alim. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi, haqiqa wa'annan da suke kafircewa da ayoyin Allah. Allah ya saukar da ayoyi da mu'jizozi, suka kafirce, suka ƙi bi, suka ƙi yarda, suka ƙi musulunta. Wa yaqtuluna nabiyina, sannan suka ringa kashe annabawa. A wata ƙira'ar wa yuqatiluna nabiyina, suka ringa yaƙar annabawa bigayar haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Shi dama annabi ai ba wanda zai kashe annabi da wani haƙƙi. In aka ce haƙƙi, misali mutum ne ya kashe wani, to shi ma sai a kashe shi, kaga an kashe shi bi haƙƙin kenan. Ko mutum ne ya yi abin da Allah ya hukunta a kashe shi, sai aka kashe shi, kaga wannan da haƙƙi kenan. Amma aka ce bi gaira haƙƙin, an kashe shi ba gaira ba dalili. To su annabawa dama ba gaira ba dalilin ake kashe su. Amma Allah ya faɗa haka ne saboda Allah ya fito da illar irin ayyukan Yahudawa. Shi sa Allah ce innal ladhina yakfuruna bi ayati Allah, haƙiƙa waɗanda suka kafirce da ayoyin Allah su ne Yahudawa. Domin annabawa, hadisi ya tabbata daga manzo Allah ce sun taɓa kashe annabi 70 a rana ɗaya. La hawla wala quwwata illa billah. Yahudawa sun daɗe suna iskanci a bayan ƙasa. Shi sa har yanzu zaka ga ba fitinannu irin ba Yahudi. Su suka hana duniya zaman lafiya.
Duk inda duniya za ta zama lafiya, sai Yahudawa sun shiga sun lalata wannan zaman lafiya. Yanzu kowa ya san da yadda ake ta taɓurza, aka yi wata 15 ana kashe mutane na Falasɗinawa a Gaza. Kowa ya san wannan. Aka zo aka ce an tsagaita da an daina ko? To har yanzu ba su daina ba. Yanzu sun koma cikin Siriya suna ta jefa bamabamai, suna kashe musulmi a nan ma. Su haka suke, fitinannu ne, ba sa son a zauna lafiya. Sannan sun je ɓangaren iyakar Jordan, nan ma suna ƙara kashe Falasɗinawa a yanzu haka. Bayan an gama da wancan na tsakaninsu da Hamas, suna nan suna wannan. To su haka suke. In sun gama wancan za su faɗa wancan, in sun gama wancan za su faɗa wancan. Su fitinannu ne, haka Allah ya yi su. Shi yasa kada ka kuskura ka yadda da Bayahude ko Banasare, saboda maƙiyinka ne. Ko ka ga Bayahude ya zo yana maka limi-limi, yana kwantar da kai, to akwai ta buƙata da yake da ita, tana biya Allah zai tattara kai watsar. Haka kuma a cikin mutanen mu ma akwai waɗanda sun ɗauki hali irin na Yahudawa. Za ka ga suna alaƙa da wasu mutane, amma ƙarƙashin ƙasa kuma suna musu illa. Ka je ka binciki harkar 'yan siyasa ka gani, za ga duk Yahudanci ne a ciki. Za ga mutum ya zo ya raɓu da wani babba, yana kwantar da kai, sai ya samu biyan buƙatar shi a siyasance, sai ya mishi tawaye, sai ya mishi wato me ake cewa butulci. Kaga wannan aikin Yahudawa ne. To saka Allah kiyaye mu da halin Yahudawa. To shi Allah ya ce wa yaqtulun nabiyina, suna kashe annabawa ko sun kashe annabawa bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas, sannan suna kashe waɗanda suke umarni da adalci daga cikin mutane. Ma'ana banda sun kashe annabawa, sannan kuma suka dinga kashe waɗanda suke masu ibada, waɗanda suke bin annabawa. Allah kiyaye mu. To har yanzu idan muka duba abin da ya faru a shekara ɗaya baya da suka wuce wannan yaƙin na Gaza, ai za ga su dinga kashe manya-manyan musulmi waɗanda suke mutanen kirki, suka dinga kashe su ba da haƙƙi ba. Domin ni daga cikin abin da na sa a raina cewa duk wanda kaga ba Yahude yana ƙoƙarin lalle sai ya kashe shi, to wannan mutum mutumin kirki ne. Domin Allah cewa wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti, suna kashe waɗanda suke umarni da adalci. Ka ɗauki irin Hassan Nasrallah, duk da ba za su ringa cewa ɗan Shi'a ne, to ɗan Shi'a ba musulmi ba ne? Me yasa suka je suka kashe shi? To yana cikin allazina ya'muruna bil qisti. Mu a fahimtar mu, duk wanda ga Yahudawa sun sa naci ba sa ƙaunar shi, to ka je ka bincika, lalle mutumin nan yana da wata nagarta, mutumin kirki ne. Duk wanda ka kuma Yahudawa ko da musulmi ne suna amintaka da abotaka da shi, to ka je ka bincika ta ƙarƙashin ƙasa, wannan mutum ba mutumin arziki ba ne. Ko da kaga yana sallah yana komai, amma kaga ba Yahuda yana abota da shi, ya riƙe shi a matsayin masoyi, to ka bincika, wannan mutum ba mutumin kirki ba ne, akwai wata illa da yake wa addinin musulunci. Yau abu yana bayyana, muna ganin yadda ƙasashen da suke bin Yahudawan da su ake haɗa kai ake cutar musulmi. Yanzu abin mamaki, bayan an gama kashe musulmi, ko kuma sai yanzu ne suka taso kuma suna ba su gudunmawa. Me yasa a lokacin da ake kashe su ba su ba da gudunmawa na kayan yaƙi da kayan faɗa ba, ba a kashe su ba? Kaga wannan munafunci ne. Shi addinin musulunci in ana so a yadda da kai, to ka haɗa kai, a haɗa kai da kai a ba musulunci kariya, a ba musulmi kariya. Ba a ce a haɗa kai da kai a kashe musulmi, sai waɗanda suka raguwa kuma kawo musu abinci kana ba su magani ba. Wannan ba musulunci ba ne. Wannan aikin Yahudawa ne. Allah ya ce innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nasi, suna kashe waɗanda suke umarni da adalci daga cikin mutane. Fabashshirhum bi azabin alim, lalle kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi. A ƙa'ida in ka zance bishara, to bishara da wani abu ne mai kyau na jin daɗi. Amma wannan bishara ce ake musu kamar a ce gatse. Bishara ce amma da azaba mai raɗaɗi wanda za su shiga cikinta, Allah ya kiyaye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ulaika allazina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Wanda shine za mu tashi in Allah ya da gobe. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da kuma fassarawa daidai. Allah ya ba da iko a ringa fahimta daidai. Albarka sai na Rasulullahi. Akwai wani littafi za mu gan shi ɗan ƙarami a hannun yara suna yawo da shi, wato salatai na manzon Allah wanda suke da fa'idoji masu yawa a ciki. Kowane salati A ƙarƙashin salatin za ga an yi tawassuli da manzon Allah akan buƙatu na duniya da na lahira, wanda ba ƙaramin alkhairi ne a ciki ba ga duk wanda ya karanta, musamman ga wanda yake jin fassara. In ya ga irin abubuwan da aka roƙa, to zai ga ashe abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, wanda ya kamata a ce kowa ma ya mallaka, musamman da azumin nan a ta karantawa. In so samu ne, a ta matanka da 'ya'yanka a ce kowa ya samu, saboda muhimmancin abin. Kai ko da baka jin larabci, irin alkhairan da aka roƙa a ciki yana da yawa gaskiya. Ya kamata lallai ya zama an lazimta ana yi, in Allah ya yarda za a samu dacewa. Abu na biyu kuma, bisa yadda wasu daga cikin 'yan kwamitin masallaci suka ba da shawara, suka ce idan an yi tafsirin Alƙur'ani yana da kyau abin da ya shafi abincin ruhi, soyayyar manzon Allah, a duba kamar diwani na Madam Shehu Ibrahim, a dinga karanta ko da baiti ɗaya ne, biyu, uku, ana fassarawa, saboda nan zai ƙara mutane karsashi, zai ƙara mutane wato ƙwarin gwiwa, mutum zai ƙara sanin darajar manzon Allah. So shi littafi ne da ya keɓanta da faɗar darajar manzon Allah da wasu abubuwa muhimmai da suka shafi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda haka nake ganin insha Allah hakan ya dace, za mu iya farawa ya zama kullum in an yi ko da minti 50 ne na tafsiri, a ware minti 10 a karanta baiti ɗaya, biyu, uku, a fassara don mutane su fahimci yaya yanayin tafiya a cikin lamarin manzon Allah yake. Da haka yau insha Allah za mu karanta ko da baiti biyu ne insha Allah, kuma sai mu ɗora. Kuma kamar yadda kowa ya sani, tafsirin muna yin shi ne da dare, ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10, awa ɗaya. To amma daren Juma'a ana yin shi ne bayan sallar Juma'a kamar yanzu. In an yi sallar Juma'a ƙarfe 2, to za a yi karatu na awa ɗaya da izinin Allah. Haka kuma za mu ci gaba da yi. Fatan mu abin da duk za mu yi Allah ya karɓa. Allah ya ba mu ikhlasi. Allah ya tsare mu tuntuɓan harshe. Allah ya sa kada mu zama masu haifar da fitina ta hanyar karatukan mu, kamar yadda muke gani wasu abubuwa suna faruwa. Don haka abin da za mu karanta a yau shine za mu karanta baitoci kamar guda biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. A harafin alif. Maulana Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda, a cikin wannan baiti ya fara da abal qalbu illa an yakuna mutayyama halifa garamin bin nabiyyi muhayyama abitu bilailatin saharana munshidan li zikri allazi qad taba bad'an wa maktama usajil fihi alwurqa layli wa jirati niyamun wa jafni kal mazanibi magrama unazzimu durra lafzi fi dhikri wasfihi wa ahsin bi wasfi al-badr durran munazzama Muhammad miftahu al-futuhat sayyidi wa khatimu silki rusuli khataman muqaddama sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce abal qalbu, zuciya yaƙi. Alƙalbu a Hausa mace ce, za a ce zuciya ta ko, amma a Larabci zuciya namiji ne, shi sa ce aba yaƙi. Inda a ce za ka yi amfani da Hausa ne sai ka ce abat taƙi, amma Hausa ba Larabci ba ne. Ma'ana zuciya nawa ya ƙi son girma, ya ƙi neman kuɗi, ya ƙi neman komai, ba ya son komai. Kamar ka tambaye shi me yake so, sai ce illa an ya kuna mutayyama, sai dai ya kasance kawai abin bautarwa, ya zama ƙasƙantacce mai hidima ga manzon Allah. Shi mutayyamu a harkar soyayya shine daraja ta uku. Bari in ba da misali ga mu soyayya da muke ta mu 'ya'yan Adamu. Idan misali ka ga wadda kake so, abin da yake farawa shine zaka fara son ta so irin na hubbu. Wataƙila ganin ta kai ta wuce, wataƙila hotonta ka gani, wataƙila labarinta aka baka, to zaka fara son ta. To daga wannan hubbu ɗin in son yana ƙaruwa, sai kuma ka fara shauƙi. Shauƙi shine kana son ka ganta, kana son ku haɗu, kana son ku gana, kana son ku tattauna. Idan kuka haɗu, kuna haɗuwan nan, to daga nan kuma in kuka tattauna, sai kuma ka zama mutayyamu, abin bautarwa, sai hidima. Da ka samu kuɗi in ka je zance ko sai ka bayar. In maulidi ya zo ka siyo ‘yan kajinka, in sallah ta zo ka yi ko Ramadan ya zo Ramadan basket. To ka zama mutayyamu kenan, mai hidima. To shine nan Shehu ya ce to ni zuciya na ya ƙi komai Illa an yakuna mutayyama, sai zama abin bautarwa kawai mai hidima ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan halifa garama, halin kasancewa ta ma'abocin bege, shi ma bege daraja ce ta so. Daga mutayyaman nan za ka zama mai bege kullum. In ka zauna ba ka da aiki sai tunani, sai bege, sai faɗa ta alkhairin wanda kake so. Shine halifa garama, abocin bege bin nabi, amma fa begen na annabi ba na wani ba. Wanda za ga ya haukace a cikin su, to ni na haukace ne a cikin san manzon Allah. Shi sa ga duk wanda san annabi ya mishi kanta, sai ka ga duk inda ya zana shi magana annabi yake, har yakan kasa mallakar kansa a kowane guri ma sai ga shi annabi kawai ke tunawa, sallallahu alaihi wasallam. To ba abin da ke kawo wannan sai tsananta soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce abitu bilal timmi, ina kwana a dare cikakke, sahara ne, ina rasa bacci. Me nake a wannan baccin? Sallah, qiyamul laili, kaza? Su ce a'a, mun shidan waƙa kawai nake. Ina rubuta baitocin yaban annabi, ina ta waƙa, ina yaban annabi a wannan daren, aiki na kenan. Domin madiha rasulullahi azka ta'abbudi, in ji mai 20 ko lima hadha min fadalin wa fakarin wa sudadi. Mai Alfazazi ya ce yaban manzon Allah shine mafi tsarkakan ibada. Me yasa? Saboda ita ce ibada da Allah yake yi. In ka duba Alqur'ani zaka kullum Allah yana yaban manzon Allah. Ashe kenan idan ka yaba annabi ka taya waye? Ka taya Allah ne. To shi sa shi ya ce to ni dare nan gaba ɗaya ba abin da ke sai mun shirin ina yaban annabi ne. Li zikirin lazi qad bada'an, da kuma ambato da tunanin wanda yayi daɗi ya tsarkaka a farko, wa maktama da kuma ƙarshe. Wane ne? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shehu ya ce usajulu fihi wurqa, ina rige-rige a cikin dare na da a wurqa. Wasu suna cewa wurqa ɗin nan dirwa, wata tsuntsuwa ce. Wasu kuma suka ce kurciyar dawa. In dare zaka tana kuka ko tana ta kuka har gari ya waye. To in tana wannan kukan, kafin ta ƙara na biyu ni kuma sai in sauri in rubuta baiti. Tana yin kuka ina yin baiti, shine ina rige-rige ita, ta riga ni in riga ta. Ina fata ana ganewa. Laili a dare na tana kuka ina baitin yaban manzon Allah. Wajirati ne yamun, a lokacin makotana suna ta bacci. Wajafni, idanuwa na kalma zanibi, suna ta zubar hawaye kamar ruwa, suna ta zuba kamar indararo. Saboda me? Magarama, saboda begen annabi Muhammadu. Da yawa akwai wanda san mata ne yake hana su bacci. Da yawa akwai wanda son kuɗi ne yake hana shi bacci, ko ba a samun haka? Akwai wanda in ya tafi neman kuɗi baya bacci, kuɗi kawai. To mu muna son Allah ya sa abin da zai hana mu bacci shine ambatan manzon Allah, karatun Alqur'ani, zikirin Allah. Shehu ya ce unazzimu durral lafzi. To fa wannan baitoci da nake rubutawa da waƙoƙi da nake na annabi, ba wai sakaka nake yin su ba, ba duk abin da ya zo nake rubuta ba, a'a. Unazzimu durral lafzi, ina tsara lu'ulu lafazai. Sai na duba lafazi mai kyau, mai daɗi, mai tsada, sai in ɗauko, sai in jingina shi ga manzon Allah. Shi yasa mai 20 yake cewa zinil qawla in hawalta madahi Muhammadin. In za ka yaba annabi Muhammadu, ka auna maganar da za ka faɗa. Fa fi kulli qawlin mustahilin wa jaiz, a cikin kowace magana akwai abin da ke korare, akwai abin da ke halatta. Shi yasa masu yaban annabi suna cikin haɗari. Na taɓa jin wani mai yabo a wajen maulidi yana cewa Allah kai salati ga goga, kai taslimi ga gago. Na rasa waye wannan manzon Allah. Wallahi mu iya bakin mu, ba kowace magana ake faɗa manzon Allah ba. Idan za a gaya wani sarki wata magana ya ji daɗi, an ce ɗan toron giwa, ana ziga shi, zagin shi ba aka bai sani ba. To annabi shi ba haka yake ba. Shi annabi sai an zaɓi lafazai na ladabi sannan a faɗa shi sa shi ya ce unazzimu dural lafzi, ina tsara lu'ulu'an lafazai fi zikir wasfihi, a cikin ambatan siffofinsa. Ba haka kawai zaka dinga yaban annabi da abin da gada ba. Kai ko wajen faɗar mu'jiza, kada ka ce sai ka ƙirƙiri mu'jizar ƙarya ka dangana ga manzo Allah. Annabi baya buƙatar fenti. Iya mu'jizar Alƙur'ani da Allah ba manzo Allah ta isa. Domin akwai wanda za ga sun zo suna ƙarya, suna ƙirƙirar mu'jizar da ba a yi ta ba, ko dan su burge ne ko me, ni ban sani ba. To zaɓa ake yi ingantattu fi zikir wasfihi wa ahsin bi wasfil badari durran munazzama. Mafi wane ne mafi kyau da siffan nan ta wata? Shine annabi Muhammadu, albadaru kenan. Durran lu'ulu'i ne shi manzon Allah, ko kuma ka siffanta shi duk wani abu mai tsada, diamond ne. Kamar idan ka ɗauko ƙasa A cikin ƙasa kana haƙa sai ka samo diamond lu'ulu'i. Ai kaga ita ma daga cikin ƙasa take. Amma da za a baka ƙasa tifa ɗaya, a ɗauko lu'ulu'i cikin kofi, a ce ka zaɓa da wani za ka zaɓa? To Muhammadu basharun la kal bashar, bal huwa kal yaqutu bainal hajar. To kamar sifar haka ne, in an ce annabi mutum ne, eh mutum ne, kaman kowa, ba kaman kowa yake ba. Kamar dai siffa ce, ka ɗauko ƙasa, ka ɗauko diamond, da a cikin ƙasa aka samo su. Amma da za a cika maka masallacin nan da ƙasa, a ɗauko diamond kofi ɗaya, to wannan diamond ɗin zai iya siyan ƙasa cikin masallacin nan sau 10 ko sau 20 ko sau ba iyaka ma. To shine misalin da za ka yi manzon Allah, shi ma misali ne na takadiri fasiri, amma annabi ya fi haka. Domin shi annabi ba a haɗa shi da komai, ba a kwatanta shi da kowa, sallallahu alaihi wasallama. Durran munazzama. Muhammadu mifitahul futuhati. Annabi Muhammadu shine mabudin buɗe buɗe. Duk wani buɗi da ka sani na Allah, annabi Muhammadu ne. Da aljanna tana kulle, waye buɗe ta? Da duniya ta zo tana cikin jahilci, waye ya buɗe aka samu ilimi? Da duniya tana cikin duhu, waye buɗe aka samu haske? To duk wani buɗi na daraja ko na haske ko na falala ko na daɗi, annabi Muhammadu ne. Sannan shine shugabana sayyidi wa khatimi silkin rusul, shine cikamakin zirin nan na manzanni gaba ɗaya, khataman cikamaki, muqaddama abin gabatarwa, baiti biyar kenan. Allah ya sa mun amfani da abin da muka ji. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Akwai hadisi da ya ce sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Ku yi sallah a bayan duk wanda ya ce la ilaha illallah. Yanzu misali idan ka je Saudiya sai ka ce ba za ka bi sallah ba? Ta yi dai su ne tushen izala. Saboda haka bin duk mai la ilaha illallah sallah halak ne. Mutuƙar ba ta tabbata wane yana aikata shirka ba. Idan ta tabbata ta bayyana kowa ya sani wane yana aikata shirka, to wannan shine ba za ka bi shi sallah ba. Amma ɗan izala musulmi ne, ɗan shi'a musulmi ne, ɗan ƙur'aniyun musulmi ne. Don haka babu wani dalili da za ka ƙi bin musulmi ɗan uwanka sallah. Abinda malamai suka ce, idan misali wannan masallaci ne na 'yan izala, sai zama wa'annan 'yan izala suna kafarta musulmi. Su a itiƙadin su kai ɗan ɗariƙa ba musulmi ba ne. To nan ne aka ce bai halatta ka bi su sallah ba. Saboda me? Saboda annabi ya ce man qala li akhihi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk wanda ya ce wa ɗan uwansa musulmi kafiri, to wannan kalmar kafircin ba ta faɗuwa ƙasa banza, sai ta sauka akan ɗaya. Ko dai ta sauka a kai kanka, kai da aka ce wa kafirin, ko kuma ta faɗa kan shi in ta same ka kai ba kafirin mai, ta koma masa shi kuma ko yana so ko baya so ya zama kafirin. To idan ka san wannan ɗan izalan itiƙadin sa kai kafiri ne, sai ka bi shi sallah, to cikin biyu za a yi ɗaya. Ko dai ka yadda kai kafirin ne, to me amfanin sallah ka tunda kai kafiri ne? In kuma kai baka yadda kai kafiri ba ne, ka bi shi sallah, to kafircin ya koma kansa, to bai halatta abu kafiri kuma sallah ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma matuƙar ba wanda yake kafirta musulmi ba ne, ɗan izala a bi shi sallah, ɗan shi'a a bi shi sallah, duka musulmi ne ƴan uwanmu. Kuma alhamdulillah kamar yadda na faɗa ɗazu, mafi yawanci yanzu kansu ya fara wayewa. Duka ma sun daina wannan abin. Dama a baya ma jahilci aka yi amfani da shi aka dasa mutane ƙiyayyar bayan Allah. Ina fata an gane. Allah ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله.